21 ga watan Mayu kowace shekara, Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar domin bikin Ranar Shayi ta Duniya.
Sana'ar ganyen shayi na taka muhimmiyar rawa wajen raya tattalin arzikin ƙasashen da ke nomansa da fitar da shi zuwa ƙasashen ƙetare. Bincike ya nuna cewa darajar shayi a duniya a shekara ta 2024 ya kai kusan dala biliyan 18. A tattaunawar da muka yi da wasu bayin Allah, mun fahimci cewa saboda darajar shayi a rayuwarsu, ba za su iya wasu 'yan kwanaki ba tare da sun sha ba.
Ko rana ɗaya ba zai in daina shan tea ba, domin tea yana da sabuwa. Kin fahimce ni? Abin da ke da sabuwa kuma zan baka sha ba, ka kama kanka matsala. Maybe wani dull, wani abubuwa zai shigo body, kamar the moment ka sha za ka samu kwanciyar hankali. Ni ban taba kwana da yawa ban sha tea ba, ban iya wani.
Na ci abinci, in ban sha tea ban iya zauna. Yanzu ga shi ga flask, flask yau tea na ciki nake zaune. Tea ne na abinci. Ko to bai zauna tea na sha nake zaune ga. Ina ba da yaron mamma, amma na iya sha tea. Ba milk o, amma ina sha ne zauna ba yaro ko mamma kuma.
Tea dai, dai ma na tashi ma tea ma ina sha shi kamar sau uku wa. Sa sati ɗaya dai ban sha tea ba dai, kaga na samu wani problem dai cikin system na, don yanda na saba da shan tea tun ba yau ba, tun na kankani ni lamari na dai tea zalla ne. Eh, tea zalla ne. So ban yi sati guda ban sha ba.
In dai na samu ina sha, in ban samu komai dai ni ban mai da shi abinci na ba gaskiya. Ina kai ma bakwai ɗaya ma ni ban sha shayi ba. Ina nan kuma dai ina sha, in sha dai haka dai. Amma kamar in mai da shi in ban sha ba ban iya a.
Jikina zan jin duka, ko ba jikina ba, ba jikina ba ne duka lokacin da zan tashi ban sha shayi ba. Sai na sha shayi sai in ji na dawo daidai.
A rahoton da Ƙungiyar Kasuwanci ta Duniya ta fitar, ta ce mata ne suke ba da gudunmawa mafi yawa musamman ga harkar kasuwanci a cikin masana'antar shayi. Wannan ne ya sa muka leƙa kasuwar Nima domin mu ji ta bakin masu siyar da ganyen shayi waɗanda suka tabbatar mana da cewa daga ƙasashe daban-daban ake kawo musu.
Kayan tea kuma alhamdulillah yana move. Kowane tea kake so ka zo nan ga ka samu. Don na duba da shi yarana su yi school. Na duba da shi yarana su yi school, na duba su, alhamdulillah, na gode ma Allah. Aikin Allah sa albarka. Shayin dai kowa da wanda yake so ne. Wannan yana so na UK, wani kuma Saudiya, wani kuma na India, wani kuma na Sri Lanka. Kowanne da na su na China, kowanne, kowa da wanda ya zo, wanda yake nema. Aikin tea nan dai mata ke da yawa ciki. Mata. Don na duduban nan ba maza haka ciki, mazan da ke cikin ɗaya ɗaya ne. Amma aikin tea nan mata ke da yawa cikin sosai wannan sana'a.
Aikin da dai nake yi, kayan tea nake sayarwa. Ina da tea daban-daban. In kina neman tea kasan waje ma kina samun shi wurina nan. Akwai wanda ke fito da wani daga Dubai yake kawo mini. Wani kuma na fito da wani daga Nigeria, wani London, akwai na ma na UK da Kenya. Kenya tea su kenan, su ma tea su na da kyau, natural fruits ne. In kana shan shi gaskiya tea mai kyau ne sosai. Balle wannan ginger and honey tea, in da ka sha ba sa mai sugar. Kana zubawa cikin ruwan zafi kuma ka sha shi direct. Yana ma cire majinan jikin mutum. Akwai wanda ma ya kawo wani tea ya zo ya gwada mini kamar yana so ya aiki da ni, ya fara yin tea. Sai na ce mai kawo sample in sha in gani, da na sha dai yana da kyau. Yasa na ma ba shi order, wai yayi ya kawo mini.
Sun yi kira ga gwamnatin ƙasar Ghana da ta samar da hanyoyin ƙarfafa sana'ar shayi a ƙasar domin samun haɓakar tattalin arziki.
Ghana dai ba mu da tea. Tea da aka taba yi ni shine so guda, shine Chocho tea. Chocho tea nan kuma abu guda da ke damun Ghana ne, in kamar kayan garinmu ne, yana da tsada. Yana da tsada. Waɗanda ake import ma shi yana da sauki. Da mun samu kuma support kuma a ce mun kuma ga tea Ghana an yi muna shi different different kamar da Turawan nan ke yi suke kawo nan, da yayi kyau fa. Da yayi kyau. Mu ma ce ga tea Ghana muna da tea daban-daban daban. Amma Ghana gaskiya ba mu da, tun da na fara aikin tea.
Tea Ghana guda kawai na taba samu shi Toto Tea, in ba kwanakin gani ya heba suka zo suna yin nasu ba. Amma Ghana dai ba mu da tea. Kuma da mun samu support haka nan ce mu Ghana muna da tea da yayi kyau fa.
Ghana dai in dai suka yi tea an sha, an sai sosai. Domin mutanen Ghana da kansu suna son tea sosai sosai. Suna sai, alhamdulillah. Tun da dai mutanen Ghana na son tea, ya kamata a samu mutumin Ghana da dai yi tea, ya dinga supply ma mu yan sayarwa, mu ma muna sayar.
To ni na san da Mahama da ya zo ga, na san da ya zo ya muna komai sauki. Amma muna roko Allah ya kara muna ne zai yi komai saukin nan. Mu ma yan sayar da kayan tea nan ya gama mu da ciki. Ya so mu ma samu product tea nan, a ce mu ga tea Ghana da ya fito. Ya zama na kaman Ghanaians kowa ya yi sai ba shi dai mun je mun sha na outside ba.
Maryam Muhammad Bawa, MMB Hausa.